Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna kashi na 18. Sati 2 bayan Bilkisu ta iso Najeriya, ta sa aka fara yi wa Mistura transfer daga inda take bautar ƙasa kusa da jihar Congo zuwa can kudu. Bata taɓa ganin Mistura ba sai ranar da ta je gidansu ta kai mata letan relocation ɗinta tare da kashedin duk ranar da ta sake shigowa Congo sai ta sa an yanka ta, sannan idan har bata sa an kashe maganar aurensu da Saifuddin ba, za ta sa a kashe Iyabola da iyalanta. Ba a nan ta tsaya ba, har Akure ta ce za ta je ta sa a ƙona family house ɗinsu da duk wanda ke ciki. Dama an ce Yarabawa da tsoro, tuni Iyabola da Sikiru suka shiga ba ta haƙuri, yayin da Mistura ta riƙe takardar da aka miƙa mata tana furzar da numfashi mai zafi. Ƙila Saifuddin ba zai taɓa sanin dalilin tafiyar Mistura ba, domin ranar da ya je hira gidansu, wasiƙar ta Iyabola ta bashi, inda a wasiƙar Mistura ta bayyana masa cewa ba za ta iya zuwa gidansa a ta biyu ba. Daren ranar duk yadda ya daure sai da ya hawaye, saboda Mistura ita ce macen da ya fara so a rayuwarsa. Bai neme ta ba, kuma har bayan ya auri Bilkisu bai nemi inda Mistura take ba, saboda shi mutum ne da baya son takura wa ɗan uwansa. Duk da yana son ta sosai, amma hakan ba zai sa shi tursasa mata ba. Sai da shekaru suka ja kafin wata rana da ya haɗu da wata ƙawar Mistura ta gaya masa cewa Mistura ta yi aure a Lagos. Tarihin gidan Kacalla ya samo asali daga ainihin waɗanda suka kafa garin Congo lokacin yaƙe-yaƙe da jihadi. Duka sunan gidan na nan. Suna da alaƙa mai ƙarfi da gidan sarauta, don ko yau wani ya fito daga tsatson Kacalla ya ce zai zama sarki, babu wanda zai ja da shi, don kusan shekaru 300 da suka wuce an yi Sarki Kacalla a garin wanda ya mulki na shekaru 17. Alhaji Habu Kacalla tare da matarsa Khadija, wacce yanzu 'ya'ya da jikoki ke kiranta da Hajiya Dadda, sun haifi 'ya'ya shida tare. Mariya Kacalla ita ce ta farko, wacce yanzu ita da mijinta da 'ya'yanta suke zaune a Saudiyya, don aƙalla yanzu za ta kai shekaru 40 a Saudiyya. Na biyun shine Sani Kacalla, sannan Fatima Kacalla, wacce ta jima da rasuwa amma ta bar 'ya'ya uku a duniya. Aminatu Kacalla, wacce kowa ke kira da Hajiya Umma, ta shekara 42 da mijinta kafin rasuwarsa, kuma Allah bai bata haihuwa ba, sai dai ita ta reni 'ya'yan yayarta Fatima, wato Aisha, Abdullahi da Umar. Na biyar ɗinsu shine Sa'ad Kacalla, sannan Hauwa Kacalla. Alhaji Sani Kacalla ya auri mata biyu. Ta farkon Hajiya Maryam ta rasu ta bar shi da 'ya'ya biyu, Fatima Batula da Aminatu, yayin da matarsa ta yanzu Hajiya Aisha ta haifa masa Rufaida, Bilkisu, Sauda, Khadija da kuma Halima. Sa'ad Kacalla a jami'ar Dar es Salaam ta ƙasar Tanzania ya haɗu da Aisha Ali Jalo lokacin ya je wani conference, ita kuma tana ajin ƙarshe a jami'ar. A wajen conference ɗin sau uku tana ɗaga hannu ta yi tambaya, hakan ne ya saka ya shaida fuskarta har ya ji ta burge shi. Daga baya da aka gama taron ya nemi sanin ko ita wace ce, kuma bai sha wahala ba saboda ita ɗin ɗaliba ce mai ƙwazo da ta yi suna a jami'ar. Kaman wasa ya mata tayin soyayyarsa ranar farko da ya je wajenta, amsar da zai fito daga bakinta shine "I love Nigeria." Daga haka bata ƙara da cewa komai ba. Hakan ya sa shi tunanin ko bai mata ba ne? Wata ɗaya da komawarsa London ya samu wasiƙarta inda take cewa 'yar Fulanin Gambia za ta je gida, idan da gaske yake ya je ya samu mahaifinta, amma ya shirya yaƙi da danginta, duk da ma ta san 'yan Najeriya jarumai ne. Usmana Jalo babban mutum ne a ƙasar Gambia, shanu da raƙuma da Allah ya azurta masa shi kansa ba zai iya lissafta adadinsu ba. Bafulatani ne mai riƙo da al'ada fiye ma da addini wani lokaci. ‘Ya'yansa uku ne maza, Abdullahi Jalo, Muhammadu Jalo da kuma Ali Jalo. Gidansa ba a auren bare, hakan ya sa yisu-yisu Fulanin yankin kawai suke aure. Fulanin Senegal, Cameroon, Nijar ko Najeriya duk bare ne a wajensa.
Ya riga ya shirya haɗa auren jikarsa Aisha da kuma Bubakar ɗan Abdullahi Jalo. Jira kawai yake ta ƙarisa bokon da ubanta ya saka ta dole ta yi sannan a yi biki. Fiƙihu da psychology take karanta, amma fiƙihun kawai aka gaya wa Alhaji Usmana, shi ya sa ya amince da karatun, ba don ya so ba, sai don yana son Ali sosai. Yaƙi ne kawai bai tashi ba lokacin da magabatan Sa'ad Kacalla suka zo neman auren Aisha Jalo, sannan ita Aishar ta nuna Sa'ad take so, mahaifinta kuma ya goya mata baya, tunda a cewarsa bai san da maganar za a haɗa 'yarsa da Bubakar ba. Cikin 'ya'yan Usmana Jalo, Ali ne ya yi boko mai zurfi don a lokacin ma ya haɗa PhD ɗinsa a ɓangaren economics. Abu dai ta kai ta kawo sai da Usmana Jalo ya ce ya cire hannunsa a lamarin Ali da iyalinsa, ya yi duk abin da ya so. Ali Jalo riƙaƙƙen ɗan boko ne da ko kaɗan baya so a tauye hakkin wani, shi ya sa ma da ya nuna sai tilan 'yarsa ta yi boko bai ji shayin ko mahaifinsa zai yarda ko ba zai yarda ba. 'Ya'ya biyu ya haifa, namijin ƙanin Aisha ya rasu tun yana watanni kaɗan da haihuwa. Ali bai damu ba da 'yan uwansa suka ja baya da shi, sanda magabatan Sa'ad suka dawo, ya sa bikinsu nan da watanni 4 lokacin Aisha ta gama karatunta. Lokacin da aka yi bikin, abokanansa da 'yan uwan matarsa ne kawai suka shaida, amma nashi 'yan uwan ba wanda ya zo. Usmana Jalo ya yi alkawarin fushi da duk wanda ya je bikin. Haka aka yi biki, amarya da angonta suka wuce Najeriya. Bikin nasu da watanni 6, Ali Jalo da matarsa suka yi hatsarin jirgin sama lokacin za su koma ƙasar Amerika saboda aiki da aka bashi a United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya. Labarin ya zo wa Aisha daidai tana laulayi mai tsanani. Hakan ya sa ta birkice sosai don soyayyar uba da ‘ya da ke tsakaninta da mahaifinta ba kamar na sauran 'yan uwan mahaifinta Fulani ba ne. Mahaifinta zai zauna da ita su yi taɗi, ya saurari matsalarta, ya ba ta shawara, ba wai ya tursasa ta ba. Mahaifinta tamkar babban abokinta ne, don shaƙuwarsu da shi ta fi ta mahaifiyarta. Kaman baki, wata 2 bayan mutuwar Ali Jalo da matarsa, Sa'ad Kacalla ya yi hatsari ya rasu, yana hanyarsa ta zuwa airport zai je London. Wannan mutuwar ta girgiza Aisha matuƙa don sai da ta koma tamkar wata zararriya. Cikinta na wata 6 a lokacin, amma har ranar da ta haihu cikin ciwo take. Lokacin da ake nema mata magani ne wani malami ya ce ko kaɗan kar a bari ta bar gidan don sammu ne a kanta. Idan suka bari ta fita ba za su sake ganin ta ba. Kullum cikin tsaronta ake, kuma alhamdulillahi maganin da ake bata ya sa bata samu ta gudun ba. Ba a yi sunan Saifuddin ba ta rasu, hakan ya sa Saifuddin Kacalla bai san iyayensa ba, sai a hoto da kuma bidiyon da aka yi na biki da na wasu tarurruka da mahaifinsa ya halarta lokacin yana raye. Sun yi mamaki matuƙa da babu ko ɗaya cikin 'yan uwan Aisha da ya zo bayan an aika musu rasuwarta. In fact, share su suka yi kamar ba alaƙar da ke tsakaninsu. A ɓangaren Bubakar Jalo kuma ya kaɗu matuƙa da ya ji mutuwar Aisha, shi ya sa aka kashe Sa'ad, sannan a hana Aisha zaman Najeriya. Sannan shi ya sanar da Usmana Jalo cewa Aisha da ɗan da ta haifa sun mutu, don shi ne ya karɓi wasiƙar da aka rubuto. Kasancewar suna zargin sammun da aka yi wa Aisha daga 'yan uwanta ne, shi yasa tun Alhaji Habu Kacalla na da rai ya hana a kai Saifuddin wajen 'yan uwan mahaifiyarsa. Rashin haihuwar ɗa namiji ya saka Alhaji Sani Kacalla ya ɗaura duk wata soyayyarsa a kan Saifuddin. Shi ya zaɓa mishi makarantar da zai je da abin da zai karanta, wato political science. Inda bayan Saifuddin ya je can ne ya ɗauki major biyu, wato communication and political science. A postgraduate ɗinsa kuma ya yi history and international relation. Saifuddin ya fara koyarwa a jami'ar Congo har ya kai matsayin professor yana shekaru 35 a duniya. Ya yi rector na Congo Polytechnic na shekara ɗaya da rabi, har lokacin kuma yana koyarwa a jami'an. Kafin Alhaji Sani ya sa aka bashi kwamishinan ayyuka na jihar, daga nan kuma ya jawo shi cikin siyasa tsundum, inda rana tsaka ya ce masa, "Congratulations Saifu, kai ne mataimakin gwamna na jihar nan." Ya yi maganar tun ma ba a fara maganar zaɓe ba.
Sai gashi watanni kaɗan bayan haka Saifuddin Kacalla ya tsinci kansa wajen yawon kamfen, har kuma a kwana a tashi ya tsinci kansa a mataimakin gwamna. Sannan yanzu alƙalamin ƙaddararsa ta juya, ya wayi gari shine gwamnan jihar Congo. Guzurin tafiya. Juyowa ta yi ta kalli mama ba tare da ta amsa mata ba. Ba za ki je gaida baban naki ba? Sau biyu yana aikowa wai ki je. Mama, zan je gobe, na gaji. Ba abin da kika yi tun da kika zo gidan nan sai kuka. An gaya miki kuka na maganin matsala ne? Tashi maza ki shirya ki je ki gaishe shi kafin magariba ta ƙaraso. Mama, ba zan iya fita yanzu ba. Don Allah ki bari sai gobe. To ki kira shi ki gaya masa za ki je goben. Hannu da ta ɗaga za ta jawo jakarta sai da ta rintsa ido saboda yadda zuciyarta ke sukan ƙirjinta. Miss calls ta gani da yawa a wayar, wanda na Ubaid ne ya fi yawa. Tun isowarta ta tura wa Umma text, ta sa wayarta a silent, ta jefa ta a cikin jaka. Nambar Ale ta kira, ta ji shi a kashe, hakan ya mata daidai don ba son magana da shi take ba. Nambarsa a kashe take, ta faɗa muryar da ya fi kama da raɗa. Ki tashi ki wanka ki zo ki ci abinci, haka kawai ki hana kanki sakewa saboda a kanki aka fara yaɗa jita-jita. Tashi maza kin ji? Bari in ce wa Ladi ta ɗebo miki ruwan zafi. To, Sumayye, Sumayye, na'am baba. Uban me kike yi a ɗakin ne? Ki fito mu tafi ko na barki a nan. Gani zuwa baba. Minti ɗaya sai ga Sumayya ta fito daga ɗaki sanye da hijabi ruwan toka wanda saboda akwai duhu zaka ɗauka baƙi ne. Babu wuta shi yasa gidan ya ɗau duhu. Wata da taurari kuma a daren kamar sun yi ƙaura. Wayar latsawa ce a hannunsa amma yana danna ta da ƙarfi kamar wanda idan bai yi hakan ba ba za ta yi aiki ba. Baba gani, ya ɗan yi murmushi saboda bazawararsa da suke chatting ta ce tana jiransa ya zo ya ga kwalliya. Baba gani fa. To fa samun kunne Sumayye. Sumayya ta fara tura baki wanda ba dan dare ba ne kuma hankalin Ale na kan bazawararsa da ya gani. Kin ɗauko kazar? Na ɗauko. Ficewa suka yi daga gidan don yana sauri daga wajen Asiya zai wuce wajen masoyiyarsa Lubabatu. Cikin motarsa ƙirar Peugeot 406 fara wacce akalla ta ba wa shekaru 18 baya. Ya ɗau Sumayya suka wuce gidan Gwani wanda yanzu ƙanninsa da iyalansu ke zaune a ciki. Masallaci ya fara tsayawa ya gaisa da Baffa Malam wanda ke koyar da ɗalibai karatu, sannan ya wuce cikin gida ɗakin mama. Gashi nan Anti Asiya, Ale ya ce a kawo miki kaza, ni na soya ta da kaina. Ki ajiye ta Sumi, ba zan iya ci ba. Don Allah ki tashi ki ci. Salamu alaikum. Aminu alaikas salam. Bismillah. Ina wunin ku dai? Lafiya, sannu da zuwa Ali Faruk. Mama ta miƙe daga kujera ta koma bakin gado gefen Sumayya. Bayan sun gaisa da mama, sannan ya maida dubansa ga Asiya ya tambaye ta ya hanya. Daga inda Asiya ke kwance ta amsa masa da lafiya. Mama, ba ta da lafiya ne? Ko za a kira malam ya mata rubutu ko asibiti za mu wuce? Ya yi maganar ba tare da ya tsaya ya ja numfashi ba. Ta ƙi cin abinci ne fa tun da ta iso. Wai haka Asiya ta? Ke Sumayye, baki bata kazarta ba ne? Baba, gashi nan ita ce ta ce ba za ta ci yanzu ba. Ki daure dai ki ci, kin ji Asiya? Kaman gaisuwar ce kawai ta kawo shi, sai kuma bayan shirin minti 2 ya fitar da abin da ke ransa. Ke Sumayye, ki ba mu waje. Bayan Sumayya ta fita daga ɗakin, mama ta fara ƙoƙarin miƙewa, Ali ya ce ta zauna. Asiya ta ya jikin dai? Bai jira amsar ta ba ya shiga ba. Wai asalin kuɗin da aka ce 'yan adawan sun baki nawa ne? Tun da safe Malam Yusha'u da Alhaji Ɗan Sabo suke musu akan kuɗin nan. Ni dai na ce duk kuɗin Umaru Kom ai ba zai baki ƙasa da miliyan 5 ba ko? Kaman wanda aka tsikara, haka Asiya ta miƙe zaune tana yi wa mahaifinta kallon ƙurilla kamar yau ta fara ganinsa. Ba sai kowa ya san asalin kuɗin ba Asiya. Kin ga bikinki ya kusa, idan kika bani miliyan 2 ko 3 a ciki zan juya miki shi kafin lokacin bikin. Magana take sanyi amma kuka ne ya ƙwace mata. Abin nata ya kai har mahaifinta ya tsaya musu da wasu akan kuɗin da bata san da su ba. Ba ma wannan ba, ashe har sunanta ya ɓaci a garin da take ikirarin cewa nan ne asalinta. La, daga tambaya sai kuka, to ki haƙuri.
Ali Faruk, ina ga dai gara ka bar ta ta huta, zuwa gobe sai ku yi maganar. Bai Musa wa mama ba, ya miƙe ya musu sai da safe ya fice daga ɗakin. Sumayya da ke zaune a balbalin Baba Ladi matar Baffa Malam tana ganin Ali ya fito daga ɗakin mama ta yi saurin miƙewa ta wuce ɗakin da sauri. Lokacin da ta shiga ɗakin kuka ta samu Asiya ke yi, ta yi saurin ƙarasawa wajenta ta shiga jijjiga ta tana ba ta haƙuri. Shi Malam Nuhu mijin uwarta ne, shi kuma Ali Faruk uban da ya haife ta kenan. Ina ga dai can garin nasu za mu je saboda ai komai daga tushe. Kana ji na kuwa, Saifu? Baba, Bilkisu, gwamna ya faɗa cike da damuwa. Idan ta dawo ka turo min ita, za mu yi magana. Daga haka bai sake cewa komai ba, shi ma gwamnan ajiyar zuciya ya yi, ya ci gaba da taraddadin abin da zai faru idan Bilkisu ta dawo ta ji maganar auren da yake shirin yi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.